أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه وكل من سن بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwanmu musulmi masu albarka, maza da mata, yara da manya, da kuke kallonmu da sauraronmu a daidai wannan lokaci a cikin wannan gidan talabijin in namu mai albarka na Africa TV 3. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya nuna mana wannan rana ta 29 ga wannan wata mai albarka, wata na azumin Ramadan, wata na neman gidan aljanna. ‘Yan uwa, gaya kwanakin baya da watannin baya muke kewa sauran kwana kaza Ramadana ya zo, sauran wata kaza Ramadana ya zo, sauran sati mako kaza Ramadana ya zo, ga Ramadan nan ya zo. Yanzu Ramadanan ya zo kuma tun muna kewa yau mun kwana kaza, mun kwana kaza, yau ga ya Ramadanan kuma yana tattare nasa inasa, ga Ramadana nan ya zo, aski ya zo gaban goshi. Ga Ramadana nan ya zo ƙarshe. Abinda muke roƙon Allah, Allah ya sa da mu da ku gaba ɗaya mun dace a cikin wannan watan azumin Ramadan. Allah ya sa ibadodinmu da muka yi gabaki ɗaya Allah ya karɓa mana. Allah ya sa mun samu kanmu daga cikin waɗanda aka sanya su a cikin ɗiyan aljanna a cikin wannan watan azumin Ramadan. Ya ku ‘yan uwanmu musulmi, mu diba mu gani yadda rayuwa take tafiya. Mun soma Ramadana ɗan kwanaki kaɗan, yau ga ya Ramadana mun gama shi. Ina waɗanda suka matsu suka damu a ce Ramadana ya gama, to ga Ramadana nan ya gama. Ina waɗanda suka ce kai watan Ramadana wata ne wanda ba ma cin abinci, ba ma shan abin sha, kuna ta koke-koke da yawa. Ga Ramadana nan ya gama. Duk wani bawan Allah nagari, duk wata baiwar Allah ta gari, duk wani mutumin ƙwarai kana ganin shi yana kwaɗayi a ran shi kewa inda ma a ce Ramadanan yanzu ma akwai saura bai zo ƙarshe ba. Sabida mi? Sabida sun san irin alkhairai da falala da abubuwa na ni'iman da watan Ramadana yake tattare da shi. Amma waɗansu su kuma da ba su san me ake kima Ramadana ba, su tuni sun matsu ma ake Ramadana ya gama, sun gama Ramadana ya jima bai gama ba. Ya ku ƴan uwanmu musulmi, mu maido hankali jama'a. Abin da muke so mu ƙara tunatar da ku shine kamar yadda tun a kwanan baya muke ta jan hankulanmu da kuma hankulan 'yan uwanmu. Dan Allah, yadda a cikin watan Ramadana dukkaninmu gaba ɗaya mun gyara tsakaninmu da Allah. Yadda a cikin watan Ramadana gaba ɗaya kowa ya yi imani, kowa ya samu tsoron Allah a ran shi. Yadda a cikin watan azumin Ramadana mun yi sallah, yadda a cikin watan azumin Ramadana mun bi Allah, dan Allah, dan Allah. Ko a bayan watan Ramadana kuma mu ci gaba da wannan aikin alkhairin, kada mu daina, kada mu bari sai zuwa lokacin da za mu komawa zuwa ga Allah. Ba mu hutawa sai in mun samu kanmu a gidan aljanna. A gidan aljanna ne za mu samu hutu. Bautan Allah ba ta da hutu. Dan Allah muke kira ga 'yan uwanmu musulmi. Yadda a cikin watan azumin Ramadana mun yi sallah, yadda a cikin watan Ramadana ba mu yi sakaci da sallah ba, ba mu yi wasa da sallah ba, hakan kuma koma a bayan Ramadana dan Allah kada mu yi sakaci, kada mu yi wasa da sallah. Yadda a cikin watan Ramadana mun aikata aiki nagari, aikin wanda Allah yake a aikata, hakan kuma a bayan watan Ramadana ma mu ci gaba da wannan aikin alkhairin har zuwa lokacin da za mu komawa zuwa ga Allah. Za mu ga tun a kwana-kwanan nan ana ta sanarwa wuri kaza akwai wasa, An gayyato wani mawaƙi kaza, an gayyato 'yan wasa kaza, an gayyato 'yan dandalin soyayya za su zo su yi wasa a wuri kaza. Dan Allah ɗiyan musulmi, ku ji tsoron Allah. Ku ne kuka yi azumi, ku ne kuka yi ƙiyamun laili, ku ne kuka hana kanku barci a cikin watan azumin Ramadan. Dan Allah kada a samu daga cikin ku wanda zai kama hanya ya je wajen wani shaidanci. Dan Allah kada ku je wajen wasanni. Dan Allah kada ku je wajen wani shilme. Dan Allah kada ku je duk wajen wani wasa na shaidan ka ku je. Dan Allah mazan ku da matan ku, ku kiyaye mutuncinku, ku tsare daraja wadda Allah ya baku. Yadda a cikin watan azumin Ramadana kun aikata alkhairi, abun ajabi, abun sha'awa, abu mai daɗi, kowa ya tuba, kowa ya gyara. Kuma dan Allah a bayan Ramadana ma ku zarge, ku zarce, ku ci gaba da wannan alkhairin har zuwa ƙarshen rayuwanku. ‘Yan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake: man sama Ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana ka siyamid dahr. Manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam, duk mutumin da ya yi azumin Ramadan, bayan Ramadana ya gama, kuma sai mutum ya yi azumi guda 6 na watan Shawwal na rakiyan wata, to Allah zai ba mutum lada kamar wanda ya azumi shekara ɗaya. Kenan ba sai a cikin watan Ramadana kaɗai ake azumi ba. A cikin watan azumin Ramadana ana azumi, kuma a bayan watan azumin Ramadana akwai watan Shawwal, ana rakiyan Ramadana da kwana 6. Kenan a watan Shawwal ana azumi guda 6. Ana son kowane musulmi, namiji ko mace, mutum ya yi ƙoƙari ya yi wannan azumin guda 6. Akwai mutane masu ƙoƙari, kaga wannan azumin guda 6 na Shawwal da an ke yau an yi sallah, goben sallah, wasu tun goben sallah ma za su fara wannan sita Shawwal. Wasu kuma sai sun yi kwana 2 sa'annan su fara wannan azumin guda 6 sita Shawwal in. Wani kuma sai yake, a ni ba dai na yi azumin farilla ba wanda yake dole a kaina, to ni wannan sita Shawwal in tunda ba dole bane ba, ba farilla ne ba, kenan wannan sunna ne, nafila ne, to gaskiya ni ba zan raka wata ba. Wani sai yake maka, to ai wata shi kaɗai ya zo, kenan ba zan raka shi ba. Sai ka ji mutane suna wa'yansu maganganu haka masu ba da dariya. Dan Allah muke kira ga al'umma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana falala wadda take a cikin wannan azumin guda 6 na rakiyan wata. Azumi 6 na rakiyan wata, sita Shawwal, ana son musulmi ya yi wannan azumin guda 6. In akwai hali, ka raka wata da azumi guda 6. In akwai hali, ki azumi guda 6 na watan Shawwal, don Allah ya baku lada kamar waɗanda suka yi shekara ɗaya suna azumi. Amma wani sai ya ga wannan azumin guda 6 kamar an kawo mai aiki ne, kamar an ɗora mai wasu kaya masu nauyi ne. To Allah ya kyauta. Sai nasihan mu ta gaba wadda muke so mu majunan mu shine, dan Allah a cikin wannan lokuta mun sani da dama daga cikin 'yan uwanmu talakawa suna buƙatan taimako. Masu hali, masu kuɗi, muna kira a gare ku, ban mu gajiya. Har yanzu muna a cikin watan azumin Ramadan, muna kira a gare ku dan Allah ku taimaka ma 'yan uwanku talakawa da wani ɗan abu. Akwai masu kuɗin da a cikin wannan wata na Ramadan ne suke fidda zakka. Wasu tuni sun taimaka ma talakawa da kuɗin zakka, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa ma arzikin su albarka. Wasu kuma bayan sun fidda zakkan sun bada, kuma suna ƙara fidda wani abu na taimako wanda suke taimaka ma 'yan uwansu. To ya kamata duk wani Alhaji, duk wani mai kuɗi, mai hali, in kana da dangi talakawa, danginka na kusa ko kuma danginka maƙwabta waɗanda kuke a unguwa ɗaya, ina laihin ka hidda wani ɗan abu na kuɗi ka ba su taimako saboda Allah. Kowa ya san yanzu cikin halin da mutane suke, ana a cikin wani hali na matsi, ana a cikin wani hali na talauci, ana a cikin hali na tsanani. Don Allah masu kuɗi ku taimaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, wallahu fi auni al'abd ma kana al'abdu fi auni akhihi. Allah yana taimaka ma bawa matuƙar wannan bawa yana taimaka ma 'yan uwan shi. Duk mai kuɗi wanda yake taimaka ma talakawa, shi ma Allah zai taimaka mishi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alaihi fid dunya wal akhirah.
Duk wanda ya sauƙaƙe ma mutumin da yake a cikin tsanani, Allah zai sauƙaƙe mishi duniyan nan da kuma lahira. Muna kira a gare ku, ya ku masu hali, ya ku masu abun hannunku, ‘yan uwanku na jini, ‘yan uwanku na zumunci da maƙwabtanku, inda hali ku ɗan diba kaɗan, wani abu na ɗan kuɗi kaɗan, ku taimaka musu, ku ce ga wannan aje a yi kefane, ga wannan aje a sai ma yara tufafin sallah, ga wannan aje a shirya ma sallah idi, ga wannan aje a yi kaza, aje a yi kaza. Sai ku ji talaka ya yi wani irin jin ajiyar zuciya, ya ji wani irin daɗi a ran shi, ya yi wani irin hamdala, ya yi godiya ga Allah, kuma ku ji yana muku addu'a. Hakan muke kira ga magabata, masu sarauta, masu milki, waɗanda Allah ya sa komi a hannunsu, don Allah su taimaka ma talakawansu gwargwadon hali, gwargwadon iyawansu, gwargwadon abin da Allah ya sauƙaƙe, su yi ƙoƙari su taimaka. Ya ku masu hali, masu kuɗi, ku diba ku ga kuma yara marayi, ɗiya marayin da suke a kusa gare ku, waɗanda ma'aifansu sun rasu sun bar duniya, babansu ma'aifinsu da ya haife su ya rasu ya bar duniya, ba su da wanda zai sai musu tufafin sallah, tufafin idi, ba su da wanda zai ba su kuɗin abincin sallah, abincin idi, ba su da wanda zai taimaka musu da wani abu. Irin waɗannan bayin Allah, irin waɗannan yara marayin, kai babana wanda kake kallo na da sauraro na, ma'aifina, ina roƙon Allah, Allah ya ƙara maka albarka, Allah ya ƙara maka imani, ya ƙara maka lafiya, ya ruha maka asiri duniya da lahira. Ka diba ka ga a cikin waɗannan yara marayin, ka diba ka ga wanda za ka sai ma tufafin idi, tufafin sallan idi a cikin marayi. Ka diba ko da yara guda 10 ne, yara 10 ka sai musu tufafin idi, ɗiyan marayi, ka ba su waɗannan tufafin idi sabida Allah, kuma ka ba su wani ɗan abu wannan, ka ce abun su amshi wannan ungo, a ɗora musu abinci na ran idi su ci abinci, su sani da ko da ma'aifinsu ya rasu ya bar duniya, lalle ai ba a tozarta su ba, lalle ai ba a walakanta su ba, lalle ai ba a bar su ba. Ba a ce ba ranar sallah, ranar idi, a ga ɗiyan masu kuɗi da ɗiyan mutane kowa yaranku suna da haske, amma da an ga yaro ɗan maraya a gan shi da riga ya gagga ta yage ta twale, a gan shi da wani takalmi kala biyu, ƙafa ɗaya takalmi wani kala, ƙafa ɗaya wani kala, a ga yaro maraya da dauɗa da salte, wannan bai yi ba. In muka yi haka wallahi ba mu kula da amanan da aka bar mana ba. Ya kamata mu taimaka ma waɗannan mutanen. Mu diba mu ga mata waɗanda mazansu suka mutu suka bar duniya, irin waɗannan matan masu neman taimako, mu taimaka musu gwargwadon halin da abin da za su ɗora abinci na ranar sallah, ranar idi. Mu taimaka musu da abin da za su ɗora ma ɗiyansu abinci ran sallah su ci. Mu diba mu ga talakawa da almajirai, mu taimaka musu gwargwadon hali ya ku jama'a, gwargwadon iyawarmu. Allah yake mana wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Allah yake mu taimaka ma juna, mu yi ma juna taimakekeniya a cikin abin da yake nagari, abin da yake na nagarta, kuma abin da yake na tsoron Allah. Allah yake a taimaka ma juna. Ya ku masu hali, kowa ya diba ya gani irin wani irin ƙoƙari zai iya yi ne, ka nemi sakamakonka da ladanka a wajen Allah. Ka diba ka ga irin su Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, ka diba ka ga irin su Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, ka diba ka ga irin su Umar ibn Al-Khattab radiyallahu anhu, ka diba ka ga irin su Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, ka diba ka ga irin su Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu, ka diba ka ga wa'annan manya-manyan sahabbai irin taimako da alkhairin da suka yi har suka samu daraja da ɗaukaka a wajen Allah. Aljannan wanda wa'annan sahabbai suke so, wannan aljanna ce kai ma kake so. Aljannan wanda wa'annan sahabbai suke buƙata, kai ma wannan aljanna ce kake buƙata. Yanda sahabbai suka yi ƙoƙari suka ba da gudunmuwa, kai ma ka ba da naka gudunmuwa don sabida ka samu gidan aljanna gobe kiyama, ka nemi sakamakonka a wajen Allah. Hajiya ma'aifiyata, mamata, mu dawo a wajenki. Hajiya ke ma mai kallon mu da sauraron mu, hajiya Allah ya miki albarka, Allah ya ƙara ma rayuwanki albarka. Ke ma ki diba ki gani wani irin ƙoƙari ne za ki iya yi a daidai wannan lokacin zuwa ga ɗiya marayi, yaran marayin da aka bar muku. Wataƙilan akwai wani danginki ya mutu ya bar yara marayi, wani wance. To kin ƙyale ɗiyan marayi suna ta wahala, suna ta sun tozarta, sun walakanta, amma ɗiyanki baki bar su ba suka wahala. Ɗiyanki tuntuni hakin kai su wajen kitso, an kai su an yi musu kitso, an kai su an yi musu kitso, an yi musu kalmisa.
Amma ga ɗiyan marayi, ɗiyan 'yan uwanki, ɗiyan danginki, baki kula da su ba. Hajiya ma'aifiyata mai kallo na da saurarona, akwai ɗiyan danginki yara maza waɗanda ba su da tufafin sallah, ba su da tufafin idi. Dan Allah ki sai musu tufafi na idi, ki je ki rarraba musu, ki nemi sakamakonki a wajen Allah. Kuma ki ba da kuɗin kayan miya, kuɗin abincin da za a ɗora musu a ran idi, ki nemi sakamakonki da biyanki a wajen Allah. Ki yi irin ƙoƙarin da suna na Aisha radiyallahu anha da kuma sauran mata irin ƙoƙarin da suka yi na neman gidan aljanna. Hakan ya kamata ya ku 'yan uwa. Muna addu'a Allah ya karɓa mana ibadunmu. Ya 'yan uwa, mu maido hankali wajen aikata alkhairi. Ya 'yan uwa, mu sani da ana bauta ma Allah a watan azumi, ana bauta ma Allah a bayan watan azumi, ana bauta ma Allah iyakacin ƙarshen rayuwa. Allah yake wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Mutum ya bauta ma Allah har zuwa lokacin da gaskiya za ta zo ma mutum, har zuwa lokacin da mutuwa za ta zo ma mutum. Muna roƙon Allah dukkan mu Allah ya tabbatar da mu, kar Allah ya jarrabe mu da karkacewa da kuma sakin hanya, kar Allah ya jarrabe mu a ce bayan azumi mun juya ma Allah baya. Allah ya tabbatar da mu da ku duka. Allah muke roƙo ya karɓa mana. Ana nuna mana lokaci yayi, a nan za mu dakatawa. Inda muka samu daidai Allah ya karɓa mana, inda muka kuskure kuma Allah ya yi mana. Wannan tashar mu ta Africa TV 3, Allah ya sanya albarka a cikinta. Ma'aikatan wannan tasha Allah ya musu albarka, kuma Allah ya muku albarka ku da kuke kallon mu da sauraron mu. Hadha ma indi wa billahi tawfiq. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.